Akwai wayansu factors daidai kamar shida ko bakwai da ba da shi ba bawan Allah bai cika shiga gida na aure ba in baka san su ba. So da dama in kaga mutum ya ga mace ya neme ta, ko kuwa namiji ya nemi mace, farkon abin da take ji ne sai kaga wani ya ce mata, "To, je ki je ki istihara." Kama abokinka sai ka ji ya ce ma, "Je ka yi istihara." Ai wanga kuskure ce. Ba kai sai ake istihara ba. Akwai matakai uku, sai ka cika ukun sannan ka yi istihara. Istihara ba kai sai ake yi ba. Me kenan? Shine in ka ga mace, akwai abin da ake nufi da mai dace, Turawa na cewa compatibility.
Compatibility,
Yanzu kai da ita kun yi compatible. Ya za ka yi ka gane kun yi compatible? Shine sai ka doki wani aya a cikin Sura Bakara kenan. Allah madaukakin sarki ya ambaci, ya ce mai "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Wai ku matan nan da za ku aure tufafi ne, sa'annan ku ma tufafi ne gare su. That is that compatibility. Yanzu macen nan ka iya ka sa ta lokacin sanyi, kaga riganka, ka tambaye kanka, rigan ga da na sai, in za ni aure na yansa, in za ni suna na yansa, in na sa ya min kyau? To matan da za ka aure duk baki da sai ka yi wayan ga tambayoyi. Yare na tana fahimta, ba ina nufin kaman Hausa kake ji tana, a'a, maganan da kake mata za ta yi ta fahimci. Akwai wata ka auro ta, duk abin da kake faɗi ita hankalinta bai kai wannan. You are not compatible. Labudda ne sai ka san wannan. Bayan wannan sai ka je spirituality, tana da addini. Bayan addini sai ka je mai istishara, consultation.
Consultation, yeah.
Tambaye wani, wance ya kasanta da me aka santa. Amma wayan ga ukun ga duk baki da ba mu yi. Duba Fatima bintu Kais, maza biyu suka zo neman ta. Annabi bai ce ta yi istihara ba, istihara ta yi ba. Wurin Annabi ta zo, ta ce, "Annabi, ga maza biyu guda sun zo nema na, me ka gani?" Sai Annabi ya ce, "Biyun ga duka kake aure su, je ki aure Usama bin Zaid." Me ta yi nan? Ta yi istishara. Shi yasa in wanda ke neman ya fahimci menene aure, labudda ya je ya samu ita wannan karatun da mun kai wurin awa 3, ka saurari insha Allah subhanahu wataala. Ba kuma age limit wurin aure kamar yadda ka tambaya. A'a, sai ka kasance hankalinka da kanshi ya nasu cewa yanzu na yanyi aure, aljifinka ya nasu na yanyi aure, tunaninka ya nasu na yanyi aure, zuciyanka ya nasu na yanyi aure. Wanga za ta zo min shirmin mata na yan riƙa, in ta aifu na yan zamo baba. In baka yi ready ga wanga duka, bawan Allah, baka kai aure ba. Sannan kuma age nan na differ from society to society. Akwai wani society kana 40 years baka yi aure ba, ba gan shi komai ba. Amma irin mujtama mu fa, 40 years baka yi aure ba, ana ga cewa kana da watan da kai da take wani wanga. Amma wani gari ana ganin shi ba komai ba. Shi yasa kana duban society ka sai ka ga me ya dace. Akwai wani society kuma ba masala, mata duk baki yana shiri daidai ne, da wuya kai ka ga na mace ma har ka karɓi nan banta. To na ga namu, to irin shi ne yasa mu nan ga ya ci kai aure da sauri. In ba ka ba za ka shiga illa. Yanzu funtu suke tafiya, amma wani gari za ka je kai kanka ga na mace ka kasance ka wahala. Shi yasa babu age a addini na Musulunci. Kai wanka ne da ganin cewa lokaci ya kai maka ga aure, sa'an nan ka duba culture ka da.